Da wani malami ya taɓa yi mana shekara 20 da suka wuce akan wani hadisai guda biyu na manzon Allah. Ɗaya hadisin arwaito shi ne daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ɗaya hadisin kuma arwaito shi daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ce waɗannan hadisai guda biyu, ɗaya yana hana aikata shirka, na biyu kuma yana hana aikata bid'a. Ya ce waɗannan laifi guda biyu su ne mafi munin laifin dama mai shirka sai ya yi musu, ba ma a duniya ba. To haka nan wani malami ya ce innal bid'a ahabbu ila shaitan min al ma'siyati. Shaitan ya fi son bid'a fiye da shan giya da zina da caca. Yace li annal ma'siyata yutabu minha wal bid'a la yutabu minha. Yace domin mai shan giya zai iya tuba, mai zina zai iya tuba, mai caca zai iya tuba, amma mai bid'a sai ya ƙi tuba, sai ya ɗauka addini yake. Saboda ita bid'a ana mata fenti irin na addini, ita kuma shirka ana mata fenti daga girmamawa. Wuce gona da iri a cikin girmama mutane shi ya fi kawo shirka. San ibada ba da ilimi ba shi ya fi kawo bid'a. Shi yasa bid'a sai mutum ya ce maka to me na yi? Me na yi? Dan na bauta wa Allah? Eh, ka bauta wa Allah, amma ba yadda annabi ya koyar ba. Wani ne ya tambayi wani malami ya ce bayan sallah asuba zan iya tashi in ta nafila? Sai ce a'a, ba a yi. Sai ce to kana ga in na yi sallah Allah zai mun azaba? Sai ce a'a, Allah ba zai maka azaba akan sallah ba, amma zai maka azaba akan ka koyi da annabi, tunda annabi bai ba. Ice yanzu idan kai azhar raka'a 8 ladanka nawa? Idan kai asuba raka'a 4 ladanka nawa? To ai nafila sallah ka ƙara, amma ruguje gaba ɗaya. Mai ahalar ya ce wanda ya manta sallah, ya yi ninka sallah, ya yi mantuwa ya ƙara sallah, ya kai adadin yawan raka'o'inta, ko da kuskure ko da mantuwa ko da gangan, sallah ta ɓaci. Kai huɗu huɗu sai kai takwas, uku sai kai shida, to gaba ɗaya sallah ta ɓaci saboda an yi wasa. To hanyoyin da bid'a take shigowa guda shida ne. Idan mutum ya toshe su, to ya toshe wa kansa shigowar bid'a. Hanya ta farko, bid'a tana shigowa a cikin adadi.
Ko da ɗaya ma.
Mu ɗauki zakka, sai akuya ta kai 40 ake mata zakka. In ta kai 39, akwai malamin da zai ce ka yi zakka? Ka ce akara makalla, ina da awaki guda 39, akwai zakka a kaina? Zai ce a'a, saboda an faɗi adadi 40. Idan mutum zai fitar da zakka haka zai, in zai azumi haka zai, in zai sallah haka zai, in ya je haji ɗawafi ƙwaya nawa ake yi? Sai ce akara makalla, zan yi ɗawafi 8, yayi? Sai ka ce bai ci akara makalla, me laifi na dan na ƙara ɗawafi guda ɗaya? Sai ka ce wannan ɗayan ka ƙara ya lalata bakwan. Sai ce to malam, in na zo jifan shaiɗan ƙwaya nawa ake jefawa kowanne? Ka ce bakwai bakwai. Sai ce in na jefa 6 yayi? Ka ce a'a. In na jefa 8 yayi? Ka ce a'a. Saboda mai malam in na jefa 8 na yi laifi? Ka ce saboda 7 aka ce ka jefa. Malam sa'ayi guda nawa ake yi? Ka ce guda 7. Idan na yi 8 fa? Sai ka ce ka yi laifi. In na yi 6 fa? Ka ce bai cika ba. Saboda me? Shari'a ta ce 7. A bakwan nan ba a son ƙari, ba a son rage. Sai mutum ya je ya yi jifa ƙwaya 7, sai da ya da gida ya ce akara makalla, Na ji ka ce jifa bakwai ne, ni shida shida ne. Me hukuncin haji na? Sai ka ce hajinka yayi, amma kowace tsakuwa a wasu malaman sai ka yanka tunkiya guda, sannan za a yafe maka ƙin jefa guda ɗayan nan da baka yi ba. Kun ga ashe shari'a tana da abu mai adadi. In ka yi sallama daga sallah ka ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kai haka za a kankare maka zunubinka ko ya kai yawan kumfan kogi. Da wani ya ji haka sai dinga yin ɗari ɗari. Ya ce in dai za a kankare wa mutum zunubi a 33, to ne 100 ni zunubin har ma da ƙarin wanda za a kankare. Shehu Usman Dan Fodio ya kawo nan kissa a cikin Ihya Sunna. Sai da ya kwanta bacci sai ya mafarki alƙiyama ta tashi. Sai aka ce jama'a duk wanda yake yin tasbihi bayan sallar farilla ya zo ga lada ya karɓa ya wuce aljanna. Wane wane taso ka wuce aljanna. Sai ji ba sunansa a ciki. Sai ya ɗauka to ko dan shi yayi da yawa sai an gama sallamar masu ƙanana sannan za a zo kansa shi da ya da yawa. Sai ya ga an gama ana nan da takarda, sai ya ce mala'ikun ku tsaya, ni ma fa na yi. Suka ce kayi tabbas? Ce yayi. To yadda aka ce a yi? Ce to ana aka samu matsala, ni gaskiya na ƙara. Suka ce to anan ka samu matsala. Waya kifa inda amrihi wa nahyi. To ƙarin da kai ne ka samu matsala. To saboda haka kun ga anan adadi ya shigo. To sai sababi. Idan shari'a ta ce ga sababin da za a yi abu, to a tsaya akan sababin. Misali dukhulul waqti sababin ne fi wujubi salati. Sai ya zama kayi azahar lokacin ta bai ba, ko kayi la'asar lokacin ta bai ba, gashi dai kai sallar, matsalar ka shine baka sa ta a lokacin da shari'a ta ce ba. In ka zo wajen faqihi sai ya ce maka sallar ka ba ta ba. Ah, laifin ne mene malam? Yace laifin ka shine baka bari lokacin da shari'a ta sa yayi kai ba, don haka shi yasa sallar ka ba ta ba. Sannan kaifiya, in za mu shiga sallah muna cewa Allahu akbar, in za mu fita muke cewa assalamu alaikum. Da Allahu da assalamu duk sunayen Allah ne. Ta ba su kaɗai ne sunayen Allah ba. Sai wani ya zo ya ce to ai maimakon a ce Allahu akbar a ce Allahu a'azam mana. Can ko maimakon assalamu akwai almumina, ai ka ce almu'minu, almu'minu alaikum. Eh? Na'am, bai yi ba. Can sunan Allah kasa, can sunan Allah kasa, amma inda matsalar ka ta faru shine ba haka aka ce ai ba, dan haka aikin ya ɓaci. Da ko zaka kiran sallah sai ka ce ashhadu anna ahmada rasulullah, ta ce eh Ahmadu sunan annabi ne, amma kiran sallan ka ya ɓaci saboda Muhammadu ne a gurin ba Ahmadu ba, ya ɓaci. To wannan idan mai tura da wannan bana za a samu bid'a. Sannan akwai zamani, bid'a tana shiga a zamani. In shari'a ta ce ga zamanin da za a yi kaza, kakka canza zamani. Tana shiga guri. In shari'a ta ce ga gurin da za a yi abu, kakka canza lokaci. Tana shiga jinsi. Jinsi kamar layya, a cikin jinsin rago da shanu da awaki da tumaki, sai ka ce malam ya halatta layya da barewa? Sai a ce a'a. Barewa ba ta kama da akuya ba, in an kashe ta ba akuya ake yi, a ce eh, amma ba za ka yi ba saboda shari'a ba ta kawo barewa ba a cikin abin da za a yi layya da shi. In kai baka da ladan layya. Wannan shine ya tsare shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baka da iko ga fuqaha'u, ga muhaddisina, ga mufassiruna, kana ƙara abu za su ce ba haka ake yi ba. To ita bid'a sai ta ɗauki abu mai faɗi sai ta yi masa hukunci. Misali Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kathira, ku ta ambaton Allah ambato mai yawa. Kalmar mai yawa ɗin nan sai an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ake ambaton Allah mai yawa. Ba kai zaka fassara yawan ba.
Sai ka zo ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shine shugaban masu aiki da Qur'ani. Yadda manzon Allah ya zikiri haka ake yi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka zikiri a rayuwarsa gaba ɗaya. Shi da zikiran kasira ba yana nufin ka zauna kai ta yin guda ɗaya ba, yana nufin duk abin da ya taso kai irin zikirin da ake yi. Misali, in zaka shigo masallaci ai akwai zikiri: a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, Allahumma ftah alayya abwaba rahmatika, Allahumma salli ala Muhammadin. In zaka fita haka. In zaka shiga ban ɗaki, a'udhu billahi minal khubusi wal khaba'is, a'udhu billahi minal khubusi wal khaba'is, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. In zaka fito, gufranaka. Mafi gajartar zikirin da za a yi kenan. In zaka shiga gida, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. In zaka fito, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Na'am. In zaka kwanta bacci akwai zikiri, in ka tashi akwai zikiri. In za ka kwanta bacci ana son ka ce alhamdulillahi me bismika Allahumma amutu wa ahaya. Bismika Allahumma shine mafi gajarta. Bismika Allahumma amutu ahya. In ka barka ka ce alhamdulillahi allazi ahayani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur.
Alhamdulillah alladhi wada'tu jambi.
Alhamdulillah shi wa dogaye ne, ina faɗan gajeru ne, gajerun nake faɗa, kala kala ne, ya kai kala 40. Ibnu Qayyim ya ka a cikin Miftahu Sa'ada ya kai kala 40. Almuhim, mu girmama manzon Allah, mu bi sunna, mu girmama Allah, mu kiyaye shirka. Allah ka kiyaye mu daga shirka, ka kiyaye mu daga biɗa. Allah ka raya mu akan tauhidi da sunna. Allah ka tsare mu zaniya. Allah ka sa mu kyakkyawan rayuwa. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.